Hausa, Hausa, Hausa ba shi long. Silence, please silence, please silence. Go on.
'Yan uwa 'yan jarida, assalamu alaikum. Masu kallon mu a gida da masu sauraron mu a tashoshin rediyo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A matsayin ni sunana Barista Ma'aruf Ahmad Yakasai, kuma ina ɗaya daga cikin lauyoyin ƙungiyar masu shaguna a masallacin wanda rusau ta afka musu. Kun kirawo wannan taron manema labarai domin mu sanar da al'umma cewa wannan ƙungiya tamu ta ɗauki matakin shigar da ƙorafi na laifi wanda har an shigar da shi a ofishin kwamishinan 'yan sanda a bisa wasu mutane wanda suke da hannu kuma da sahalewarsu da yardarsu aka yi wannan aiki ta aika-aika, aka rushe dukiyoyin mutane ba gaira ba dalili, ba a bisa doka ba. Saboda haka kuma mutane za su yi mamaki, a ya aka yi an samu hukunci a kotu sannan kuma an shigar da wannan ƙorafi? To mutane su gane cewa akwai bambanci tsakanin ƙorafi na neman haƙƙi da ƙorafi na laifi. Abubuwan da aikata sun shafi haƙƙi kuma sun shafi laifuka da suka saba dokokin ƙasa, musamman penal code. Kuma wannan mataki an ɗauke shi ne saboda ya zama darasi ga na gaba. Saboda ko da a tarihin jihar Kano, wanda suka kafa jihar Kano ai suna da tarihi. Bayan da ai yana da tarihi, masarautar Fulani ai tana da tarihi, akwai wanda ya kafa tarihi. Muna so daga wannan a ja layi yadda ba wanda zai ƙara irin wannan aikin ganganci. Saboda haka wannan ƙungiya shi ya sa ta shigar da ƙorafi a ofishin kwamishinan 'yan sanda a kan gwamnan Kano da wasu da abubuwan suka shafa, wanda duk mun bayyana faɗarsa a cikin takardar ƙorafinmu, kuma muna da takardunmu na bayananmu, saboda wannan abu an yi asarar rayuka kusan fiye da mutum 30 sun rayukan sun salwanta, wasu sun samu ciwuka, hatta cewa wanda yake tare da mu shi kansa sai da hannunsa ya karye. Ne ƙoƙarin kare dukiyarsu. Mu ba yaƙi ne kai ba, mu ba harin bam aka kawo mana ba, amma ka waye gari an rushe dukiyar mutane ba bisa doka ba. Yau idan ka waye gari mutum yana ikirarin cewa gidanka nasa ne, kawai shi kenan sai ya tashi sai ya rushe gidanka ba tare da ya je kotu ba, akwai zalunci a ciki. Saboda haka wannan mataki an ɗauke shi ne ta hanyar shigar da ƙorafi a ofishin kwamishinan 'yan sanda domin a ɗauki mataki na shari'a ta laifi. Ta mischief shine ganganci, da misappropriation shine ɓarna ba bisa ƙa'ida ba. Wannan shine a taƙaice wannan jawabi da muka gabatar wa da 'yan jarida a harshen Turanci. Wanda yake da tambayoyi kuma a ya iya.
A cikin jawabinka
A
Na.
ka bayyana cewa akwai kuɗaɗe da aka fara samu a cikin account ɗinku.
Na. Akan ƙwarai.
To, na farko za mu so kai ma masu kallon mu bayanin cewa nawa ne aka sa kuma yaushe aka fara samun kuɗi. Sannan kuma akwai yarjejeniya na biyu da aka yi a baya tsakanin ɓangaren ku da kuma ɓangaren gwamnati.
Na. Na.
To kuma shi ma za mu so kai mana bayani menene matsayar wannan yarjejeniyar da take tsakanin ku, tun daga shi yanzu kamar kuna shigar da sabon ƙorafi ne ga hukumar 'yan sanda.
Wancan hukunci hukuncin kotu ne da ya shafi shari'a ta haƙƙi. Shi yasa nake ƙoƙari na bambanta. Wannan ƙorafi ne da ya shafi ai abu da aka aikata na laifi wanda ya bayyana ƙarara. Akwai bambanci tsakanin ƙara ta haƙƙi da ƙara ta laifi. Idan mutum ya zo ya wancan an kai ƙara ne domin tabbatar da haƙƙin 'yan ƙasa na mallakar wuri, aka je kotu, kotu ta yi hukunci. Aka zo suka aka ba da hukunci na aka ce a biya biliyan 30, abin da aka nema biliyan 250. Kotu ta ba da damar da biliyan 30. Aka zo aka zauna suka roƙa aka yarda akan biliyan 3. Amma wannan fa bai hana ƙungiya, saboda ko a hukunci kotu ba ta da iko ba ta ba da oda, kuma ta ce ba mu da iko shigar da ƙorafi akan laifuka da suka bayyana. Saboda haka kuma a bisa wannan yarjejeniya da aka yi wancan, a gwamnati ta fara biyan biliyan 1 kamar a ta saka a watan Disamba, kuma a bisa ɗaya daga cikin ƙa'idodin shi ne su.
Masu wannan shaguna da filin wurare suna da iko su ci gaba da su koma su sake gina wuraren su a bisa ƙofar kotu. Wannan wani abu ne daban, wannan shari'a ce ta laifi daban. Idan mutum ya faɗa mutum mari, za ka iya zuwa kotu, ko da kotun musulunci ko kotun a kwamando, ka shigar da ƙara akan ya mare, kana neman diya ta mari. Sannan kuma ka garzaya ofishin 'yan sanda ka shigar da ƙara akan marin da aka yi maka ya saba dokar ƙasa. In kun zo an yi sulhu akan wannan diya da zai biya ka ta mari, tunda ba lallai ne kotu ta ce ka mare shi ka rama ba, sai a ƙididdiga, sai a ce to nawa zai biya, zai biya ka. Amma fa wannan ba zai hana ka shigar da ƙorafi na laifi da aka aikata na mari ba, saboda kar wani ƙara tsinka wani mari a hanya haka kawai ba gaira ba. Wannan shi ne.